Biyan haƙƙin shuhada tare da iyali, saboda ba wani lokaci da maulanmu, dalilinmu zuwa ga Allah, sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah, aka kammala yawon shuhada ya biya haƙƙin shuhada ba tare da iyalinsa ba. Haka mai gidanmu, abun koyinmu, abun ƙaunarmu, Malam Muhammad Mahmud Turi, shi ma bai taɓa biyan haƙƙin shuhada ba tare da ya biya na iyalinsa ba. Yan uwa shaida ne dangane da wannan. Don haka Mu'assasatu Shuhada a wancan shekarar da ta gabata ta yi iya bakin ƙoƙari wajen wayarwa da 'yan uwa kai su biya haƙƙin shuhada tare da iyalinsu. Alhamdulillah, wannan ya fara samun karɓuwa, abin da ya canja namba ko adadin haƙƙin da muke iya samarwa a shekara. Sai ƙarshen shekara ko sai Rajab ko dab da yawon shuhada. Amma dai alhamdulillah, bara yan uwa sun kwatanta wannan, duk da bai zama jiki ba. Muna kira ga yan uwa ya zama jiki cewa ayyukan Mu'assasatu Shuhada ayyuka ne na yau da kullum, ayyukan rayuwa ne baki ɗaya. Saboda haka idan ya zama tunanin yan uwa shine sai ƙarshen shekara ko sai tsakiyar shekara ko wani abu mai kama da haka, da zai zama la samaha Allah an haifarwa da ita mu'assasa amatan, sannan an haifarwa da iyalan shahidai shiga wani yanayin da bai kamata ba. Saboda haka zai yi kyau ya zama yan uwa abin da suka yi bara ya zama sun rubanya wajen biyan a wata-wata, biyan haƙƙin shuhada a wata-wata. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan shigar da kowa da kowa a cikin biyan haƙƙin shuhada. Wannan bara matasa shaida ne, yan uwa mata, sisters, shaida ne cewa alhamdulillah kusan yanzu a iya cewa kowa ya gamsu cewa haƙƙin shuhada wajibi ne ya biya. Manyan ajujuwan darajoji tun daga Ruhullah, tun daga ajin Habibullah har zuwa ajin Ruhullah, wanda insha Allah azim cikin wannan program muna fatan mika satifikoci wanda na waɗanda suka sami daman shiga manya-manyan ajujuwan darajoji, wanda hatta shi ajujuwan darajoji din an samar da su ne saboda gazawan yawan sauke haƙƙin shuhada. Shi yasa saboda cike gibi aka bullo da wayannan ajujuwa. Kuma ko ba komai da komai, ajin daraja ajujuwa ne wayanda a jikin certificate ɗin da za a bai mutum akwai tauƙi'i na su Sayyida hafizahullah. Ko ba komai, idan mutum ya sanya wannan certificate a ɗakinsa, zai zama ya ajiye wani tarihi na tsayayyen mai biyan haƙƙin shuhada. A lokaci guda shi certificate ɗin, 'yan kasuwa sun sani, da waɗanda ma ba 'yan kasuwa ba, individuals sun sani. Banda haƙƙin shuhada, mun sami gudunmawoyi daban-daban daga majmu'o'in al'umma da 'yan uwa wanda ba haƙƙin shuhada ba ne, wasu kuɗaɗe ne wanda wani yake ganin cewa ya kamata ya ba da kaza ko ya kamata ya taimaka a fage kaza, sai ka ga ya kawo gudunmawa. In an tambaye shi an ce haƙƙin shuhada ne, zai ce a ba haƙƙin shuhada ba ne, gudunmawa ce ta musamman, wanda kuma yana da kyau 'yan uwa su ƙara fahimtar cewa banda haƙƙin shuhada, to akwai buƙatar kuma bayar da gudunmawoyi na musamman, musamman a fagen ilimi da fagen gudanar da ɗawainiyan rayuwa, welfare na iyalan shahidai. Ayyuka ne daban-daban ko ayyuka ne fage daban-daban.
Amma mafi girman aikin welfare shine ayyukan kula da iyalan shahidai na yau da kullum, wadda lokacin su mai gidanmu suna nan tare da mu, Allah Ta'ala ya faranta fusakunmu da sake kallon su. An san yadda ayyukan suke gudana, kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan ayyukan na welfare, dukan ziyarori ana kaiwa, dukan kayan masarufi, kayan kulawa da iyali na yau da kullum ana kaiwa, illa 'yan matsaloli waɗanda ba za a rasa ba nan da can. Wannan kuma sunna ɗabi'ar rayuwa ce, ko da ma mutum yana nan a gidansa, wayannan abubuwan sukan faru. Insha Allah muna na san kira zai biyo bayan insha Allah, da sauran abubuwa wanda idan mai gida yana nan shi ke jibintar wannan. Shekarar da ta gabata, alhamdulillah, bayanin da kwamitin welfare na Profesa ya bayar shine dukkan gidajen nan an yi musu ɗinkin sallah, an kai musu kayan azumi, an kai musu kayan abincin sallah, an yi musu ragon layya, kuma wayansu sashen yan uwa, sashen 'ya'yan shahidai, an yi musu ɗinkin yawmu shuhada. Abin da yasa na ce sashe, saboda yawmu shuhada ta zo a wani yanayi wanda ba kowa da kowa aka ɗauka a cikin iyalan shahidai don ya tafi yawmu shuhada ba. Saboda haka har shekaran jiya. Sannan cikin abubuwan da ya shafi walwala, akwai yanayin shan ruwa, wanda a cikin goman ƙarshen watan Ramadan Mu'assasatu Shuhada takan shirya wa iyalan shahidai shan ruwa, wadda bana wayansu ba su sami damar aiwatar da wannan ba, amma lallai wayansu sun aiwatar. Yadda wannan yake shine iyalan shahidai sukan gayyato 'yan uwansu da makwabtansu da abokan arzikinsu, Mu'assasatu Shuhada ta shirya musu shan ruwa, a sha ruwa tare da su, kuma a ji bayanai daga bakinsu, kuma a ba da barka da sallah wani lokutan sallah sun zo. Wayannan duk sun riga sun gabata. Ya gudana kamar yadda ya kamata. Dama dai halkoki da yankuna suke ɗaukar nauyi, saboda iyalan shahidai ba jimlace suke a wuri ɗaya ba, don kama daga ƙanana da manyan jinyoyi sun riga sun faru, kuma alhamdulillah an ɗauki nauyi daidai gwargwado. Duk da wannan shekarar ba wata babbar jinya in banda wasu yara mutum biyu, iyalan shahidai, waɗanda suke fama da manyan jinyoyi irin na su taɓin ƙwaƙwalwa da matsalolin gani da sauransu da sauransu. Ya riga ya gabata wannan. Sannan akwai manya-manyan jinyoyi waɗanda dama shi wannan yanki na Shahid Imam Hussein alaihi salam, ko da ma waƙi'a ta faru a duk ƙasa ga baki ɗaya, ana baiwa wannan yankin kulawa, ko kuma akan turo manya-manyan jinyoyi da suka shafi ayyukan ƙashi da sauransu. Yanzu ma halan muna da marasa lafiya, kuma mu'assasa na kulawa da su daidai gwargwado insha Allah. Na cewa bukatun karatu sukan bambanta daga mataki zuwa mataki. Ina nufin bukatan ɗan primary college ba daidai ke na secondary ba, bukatan ɗalibin jami'a ba daidai da na sauran na ƙasa da shi ba. Ya riga ya gabata, an yi a matakin farko, an yi second term, an yi first term, an yi second term, ana cikin third term a Kano, da kuma za a shiga third term a yankin Jigawa. Wannan first term kam ya riga ya gabata. Abubuwan da mu'assasa ta kashe a ɗawainiyar karatu kawai ya haura ma miliyan 2. Hakanan a second term shi ma ya haura miliyan 2. Sannan bukatun da muka gabatarwa Central, muna neman ɗauki, ya kai kusan miliyan 2.5 miliyan.
Saboda haka in ka jumlata a shekara, za ka ga muna biyan kuɗin makaranta kawai kusan miliyan 6 da wani abu a wannan yanki. Saboda haka yan uwa su san da wannan kuma su yunkura don tunkarar wannan aikin, kasantuwarsa aikin kowa da kowa. Ta fuskacin ilimi, a shekarar da ta gabata akwai abin da muka kira darussa na musamman. A halin yanzu a wannan yanki muna da jimlar ɗalibai waɗanda suke makaranta. Jimlar iyalan shahidanmu ya kai 477 ko 400 da 477. Duk da akwai yara da suka rarrasu, an yi an ba da, amma dai waɗanda suke makaranta kama daga primary, secondary da kwalejoji da biyu. Wannan 242, bayan sabunta kwamitin ilimi wanda Malam Muhammad Bello Karatu Haɗeja yake jagoranta, an samar da fage da dandali na ganawa tsakanin iyalan shahidai, 'yan makaranta da kwamiti din kai tsaye, abin da ya sa aka gano cewa wayansu yaran ko waɗansu ɗaliban kwasa-kwasan da suke karantawa ba daidai da su ba ne. Wayansu kuma suna buƙatar a sake shirya tunaninsu kafin su tunkari mataki na gaba ko mataki na gaba na karatu. Abin da ya sa dole wannan mu'assasar shuhada muka samar da dandaloli na darussa na musamman, musamman ɓangaren turanci da lissafi da kuma darussan kwamfuta. Wannan shi ma shekarar da ta gabata muka assasa wannan. Nan ta fuskacin matan shahidai da yake alhamdulillah Allah ya albarkace mu da halartar su umma a wannan zama mai albarka. Ko shekaran jiya tana sake jaddada batun ilimin mata, ta ba da shawarwari cewa a samar da yanayin da za a ilmantar da matan shahidai. Ba mu yi kasa a gwiwa ba, wayansu mun ba su dama sun koma makaranta, waɗansu bayan komawa makaranta mun samar da yanayi na ta'alim khas wanda ya shafi matan shahidai ne kadai, wanda yana gudana sau biyu a wata, wanda banda matan shahidai din har da 'ya'yan shahidai waɗanda suka dan manyanta, waɗanda suna iya shiga cikin iyayensu su yi gogayya ta fuskacin ilimi. Waɗansu ma yaran sun yi aure amma suna buƙatar su koma makaranta. Alhamdulillah, mun samu damar mai da su makaranta.